Turƙashi, Ibrahim Sinana ya ce bai kamata a kashe mutumin da ya yi ɓatanci ga Manzon Allah ba, wato Garba Emmanuel. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu fa za ku ji cewa Ibrahim Sinana ya fito inda yake magana akan cewar fa bai kamata a kashe Garba Emmanuel ba, mutumin da ya ɓatanci ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda a halin yanzu fa wannan kalamai da Ibrahim Sinana ya yi, mutane sun fara zargin tamkar cewa shi ma yana bin goyon bayan Garba Emmanuel ne. To amma ba a tsaya an ji full bidiyon ba, wasu suna ta cece kuce, amma gaskiyar magana shi ne Ibrahim Sinana ya ce kada a sake a kashe shi, kawai ya kamata a kama shi a yi ta gana masa azaba har sai rai ya yi halinsa. Ba wai a kashe shi farar ɗaya ba, a yi ta gana masa azaba har sai rai ya yi halinsa. Shi ne maganar da Ibrahim Sinana yake yi a yanzu. Masu sauraron mu, a gurguje bari zan saka muku faifan bidiyon ku ga da idon ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ban niyyar cewa komai ba a wannan kadiyas. Saboda bakin ciki da takaici da yanda al'ummar mu ta zama, da yanda muka buɗe ƙofa kowane kare da doki zai shigo ya ɓace mu. Saboda abin da ya ban mamaki, wannan fasto ɗin da ake kira Garba Emmanuel, wannan maganganun da ya yi marasa daɗi, don ni ba zan iya kafa hotonsa ba ne, marasa daɗi ga fiyayyen halitta. Sai aka samu wasu bara gurbin musulmi sun fito suna criticizing ɗin yaro Aminu J Town, suna cewa shi ya ja mana. Ta ya aka yi Aminu J Town ya ja mana? Ta wani dalili J Town ya jawo? Aminu J Town bai magana addini ba, ni na ga bidiyon ma. Ya zagi matar da ta mutu, ɗanta ya mutu take kuka. Ta ina ya kawo Jesus ko Mary a ciki? Babu. Daman shi wannan pastor Emmanuel ɗin yake, Garba Emmanuel yake, yana da burin irin wannan, yana da bidiyoyinsa duk irin cin mutunci ne ga addininmu. Amma wasu musulmi suna cewa je ta to shi Garba Emmanuel ɗin dan uwarsa Aminu J Town ba shi da uwa ba shi da uba ne, me yasa shi ma ba zai kafa Aminu J Town ya zagi uwarsa ba, ya zagi uwar ubansa? In gaskiya ne, tunda shi J Town ɗin ba magana yayi akan addini ba, magana zagin ɗaya da uwarsa, shi ma yana da uwa yana da uba, sai ya kafa ya zagi uwar Aminu J Town da ubansa. Amma ba ya fake da Aminu J Town ya zagi fiyayyen halitta ba. Kuma ku musulmi ku fito kuna cewa wai J Town ya dawo. J Town ba abin da ya jawo, ba abin da Aminu J Town ya jawo mana. Daman can yana da burin ya ci mutuncin mu, yana da burin ya taɓa addini, yana da burin ya zagi fiyayyen halitta, yana da burin wannan. Kowa ya fito a kashe shi, a kashe shi, a kashe shi, a kashe shi. Har yanzu ba ku iya bada example ba wallahi. Bai kamata wallahi, ni wallahi in son samu ne wannan Garba Emmanuel din bai kamata ma a kashe shi ba. Ni in tunani na ne ba ma za a kashe shi ba. Ba ma za a kashe shi ba, saboda muna so mu bada samfur ga ragowar na baya masu sha'awar irin wannan rashin mutuncin. Na rantse da Allah, idan ba canja wal mukhalafatu shine yafi cancanta da shi. Na farko da za a same shi, do Allah do Annabi, duk wanda suka yi artabu da wannan bawan Allah, wannan tsinan nan shi Garba Emmanuel nan, wannan mushrikin wanda yake ganin cewa to ai abin da nake so ka gane, ko ka ƙi ko ka so, kamar yadda wani bawan Allah ya faɗa, har duniya ta tashi musulmi sai ya ga Kirista, har duniya ta tashi Kirista sai ya ga musulmi. Ai addini ba ɗaya bane. Inda addini ɗaya ne da Allah ba zai yi different different type of people ba. To ni bana buƙatar a kashe Garba Emmanuel, ni bana goyon bayan a kashe shi, a kama shi. Ta'addancin ya kamata a yi mai da gaske. Ina mutanenmu wanda suke kashe ƴan uwanmu suke cewa jihadi suke? Don da gaske jihadin kuke yi akan Annabi Muhammadu, to ga Garba Emmanuel nan.
Wanda ya ɓatanci ga fiyayyen halitta, wanda ya fake da cewa wai Aminu J Town ne ya ɓata mai rai. To dan Aminu J Town ya ɓata ma rai, Aminu J Town taɓa addinin kai ko zagin Jesus yayi ko zagin Mary yayi? Shi J Town bai sai ya zagi Jesus ba, bai sai ya zagi Mary ba, domin ya san dokar da hukuncin. A cikin mu duk wanda ya zagi Jesus, to billahi lazi la ilaha illa huwa, ma kansa hukuncin kisan ne a kansa. Bari mu gaya muku, in ku ba ku sani ba, mu mun sani. Ba wani musulmi da ya isa ya fito ya wannan zagin, babu. To saboda haka abin da nake buƙata, ni wallahi bana buƙata a kashe shi. Ni abin da nake buƙata, in aka kama wannan gayan, an aka kama wannan gayan, dan Allah dan Annabi, in hukunci na bai ba, to ku yi duk yanda za ku yi. Na farko dai bakinsa shi yake jamas, to a yanke harshen. Na biyu, idanunsa yake gano mas, a kwakule su, a bar shi akan kwalta kawai. Sannan a cire hannayensa guda biyu, a bar shi da kafafuwansa ya ringa yawo. Duk wanda zai gani, duk wanda zai gan shi akan kwalta, za a ce ai in wanda ba musulmi ba ne ya gan shi, zai ce annabin musulunci ya taba. Amma aka kashe shi, sai dai tarihi kawai. Ai wani ma ya zagi wani ya kashe, ya zagi wani ya kashe. Sannan bari mu gaya muku, kuna nema ku juya kuma mu imu imu musulmin, ta inda ake cutan mu da yaƙi kenan, ta inda ake cutan mu kenan. Wannan bawan Allah ya fito ya ɓatanci ga Annabi, amma wasu suna fitowa, wasu ƴan tsirari wanda abin da kuke yi ma ba dan Allah ma kuke yi ba. Wai kun fito kuna ina ƴan ɗariƙa? Dan an zagi manzon Allah, ina ruwanka da ɗan ɗariƙa? Ka fito kai naka bayanin. Ɗan ɗariƙa in ya fito yayi, falillahi hamdu, in bai fito ba, amma kuna so ku mai da abin wani irin salo, wai ƴan ɗariƙa ba su fito ba. Look at you people. Look at you people. Abinda ƴan ɗariƙa suka yi, har yanzu babu wanda ya yi shi a jihar Kano. Lokacin Gideon, lokacin da Gideon ya zagi, yake zagin Annabi da Allah, astaghfirullah, kuma yake katse kashi da Qur'ani, aka ɗauke shi, aka ba shi gata, aka ba shi kariya, aka kai shi prison ɗin Kurmawa. Da hankalinmu da wayenmu, duk duniya kuma kowa ya san an yi haka. Su waye suka haura suka yanko kan Gideon? Ɗan ɗariƙa ne wallahi. Ƴan ɗariƙa ne suka yi wannan jihadin. Suka haɗa kai da ƴan Shi'a, suka shiga suka yanko kan wannan mutumin. Wanda ya jagoranci abin babba ne shi, yana Kano. Shugaba ne, babba ne, yana Kano. Kuma yana nan. Albarkacin ma da yayi wannan jihadin ya zama yanzu ya zama wani babba, ya zama shugaba. Ba zan kama sunansa ba, wanda ya san ko waye ya faɗa mu a comment section. Amma mutane muna nema mu juya wani alƙiblar mu, wai J Town. Wallahi J Town bai jawo komai ba, bai jawo a zagi Annabi, bai jawo a ɓata kowa ba. Idan J Town ya zagi uwa da ɗanta, J Town shi ma haifarsa aka yi, ba daga sama ya duro ba, yana da uwa, yana da ubansa. Kuma sai ku kafa J Town, ku kafa hoton uwarsa da ubansa ku zaga, inda gaske ne. Amma maganar musulmi ku ringa cewa J Town ya dawo, to me J Town ya faɗa? Zagi yayi mata. In kun ji haushin zagin, ku kafa J Town da uwarsa da ubansa ku zaga, shine kawai. Shine kawai. Daman shi wannan Garba Emmanuel ɗin nan, tsinannen nan, la'anannen Allah, burinsa in ka duba bidiyon sa from A to Z, za ga cin mutunci ne a ciki. Cin mutunci ne a ciki, cin mutuncin addinin Musulunci. Zai wani fake da J Town ne ya bashi haushi, ƙarya yake. Dama yana da burin wannan abin a zuciyarsa. Wannan zaɓe ya rage mai shiga rijiya. Mu muna baƙin cikin mu ga abin da ake wa annabin mu wallahi. Sakamakon wannan cin mutuncin da ake wa fiyayyen halitta na yanzu, na zamanin yanzu, mu musulmai muna ɗaya daga cikin da muka ba da ƙofa ake yin wannan.
Za a fito a yi ɓatanci da malami zai fito garin wa'azi ya yi mummunan kalamai ga Annabi. Amma wai abin takaici kuma sai a fito ana bakin ɗinsa, ana kare, ragowar malamai su fito suna kare shi. Abin ya zama ba dan Annabi ake yi ba, abin ya zama ba dan Allah ake yi ba. Ana faɗan wasu irin hadisai da ƙarya ne aka yi wa Annabi a ciki. Ko shi Garba Emmanuel ɗin zaka je na ce a cikin Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim, yana ta kawo reference da Sahihul Muslim. Ga abin da aka kuna haska musu, abin da za su zo suna ci mana mutunci sun gaya mana, ku fito kuna babatu, abin yana ci mu, yana bata mana rai, duk da ku mun san ba damuwa kuka yi ba. To ni wallahi tallahi Garba Emmanuel, ka sani ni na ganka ba zan kashe ka ba, amma wallahi tallahi sai na kwakule ma ido, na yanke ma harshe. Allah wallahi buƙata ta kenan. Allah ya haɗa mu da kai.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa Ibrahim Sinana ya fito da wani sabon tsari inda ya ce bai kamata a kashe mutumin da ya ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Inda wannan kalma fa da ya faɗa, ko kuma dai in ce wannan ɗan rubutu da ya yi, ya sa mutane daban-daban sun fara cewa tamkar Ibrahim Sinana fa yana bin goyon bayan Garba Emmanuel ne. To a gaskiyar magana fa Ibrahim Sinana yana magana ne akan cewar fa ya kamata shi wannan mutumi kawai a kama shi a ta gana masa azaba har sai rai ya yi halinsa, ba wai a ƙyale shi ko kuma dai a masa kisa ta farar ɗaya ba, kawai a kama shi a ta gana masa azaba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.